أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, da amarya Sadiya mai maganan siga wanda ta kira mu ko ta jawo mu zuwa wannan farfajiya na Doctor's Quarters a yau rana mai albarka, 15, 15 ko 16 ga Shaban, wanne ne? 15, 16, 16 ga Shaban, hijira tana shekara 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan February, watan watan biyu, shekara 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, in hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ina jin wani iri dan ni ba ansa sallama ba ma sai zama sake sallama mu gani, amma duk taron nan na ga an fi mutum 100. Ana zaune da yara yan islamiyya da kowa, sai a yi sallama ya kaga mutane sun tsaya maka kikam, ana kallon ka wuri wuri. Cewa nai ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko kuma kusan kun zo waliman Sadiya ba, amma ma tsaya kikam kamar mun ɗebo wani bakin ciki, ko ana hasada ne, akwai has ne? A'a, saboda Allah dai a amsa sallama ma bara ku kawayen amarya ko dan ba ku samu bane ya je bara. To Allah ya albarka, kuma Allah ya baku naku masu albarka. Da iko Allah da rahamarsa da kudurar samun ambace wannan faɗakarwa daga rabasa wa amarya a watan Ramadan. Amarya da ango, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, Allah ya kada fitina, Allah ya sa an yi hadin alkhairi. Na san dai ina kyautata da so, duk da ban sani ba, na san dai amarya ba auren dole aka mata ba, auren soyayya aka mata. Cikin ikon Allah da rahamarsa da kudurarsa, a sati 2 da suke tunkaran mu za ta yi first Ramadan ɗinta a gidan miji. First Ramadan ɗinta a gidan miji. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana rai da lafiya. Idan amarya tana da wayo, in amarya tana da wayo, lokaci ne wanda za ta roƙi Allah zaman lafiya da kwanciyar hankali. A lokaci ne wanda za ta gode wa Allah subhanahu wata'ala. Lokaci ne wanda za ta displaying abin da ta ɗebo na martaba aurenta da daraja aurenta da kimanta aurenta. Duba da yadda society yake yanzu, so tarin yawa mun ɗauki aure mun taka shi, muna neman mu yadda kwalitin auratayya. Gani muke yanzu aure ya zama bashi da daraja, bashi da kima, bashi da martaba. Har gani muke akwai wani wayo na musamman da muke gani cewa ba lokaci bane da ya kamata mu bauta wa Ubangiji, lokaci ne da ya kamata mu display kwakwalwar mu, mun je makarantar boko, mun isa yan gayu, mun zo za mu yi abin da ba shi ne ba. Amma duba da cewa shi Ubangijin rahama, Ubangijin kowa, sarkin da babu wani sarki sai shi, ahad samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, shine ubangijin da baya canzawa, ɗaya yake, ba shi da abokin tarayya. Abin da ya riga ya tsaga ya riga ya zama kun faya kun. Hakan nan idan mun ga dama mu gyara, in mun ga dama kar mu gyara, babu ruwan Allah. Yana cewa inna hadainakum sabila imma shakira wa imma kafura, babu ruwan Allah. Tanadin da zaki ya kamata ki tanadi, ki sani cewa Allah ya miki ni'ima daga cikin ni'imominsa, ni'ima ta kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya sake miki ni'ima na iyaye masu daraja, masu kima, masu martaba da ba su buga miki ganga ba. Ba zo ana Mothers Night a yanzu muna ƙofar gidan ana dididin dididin, Doctor's Quarters ya ɗauka, gari ya ɗauka, sai ga amare, ƙawayen amare an ci lafaya. Allah ya saka musu alkhairi. Wallahi ni'ima ce daga cikin ni'iman Ubangiji Allah ya baki irin wannan iyaye. Suka miki tarbiyya, suka ɗauka don su inganta aurenki, ki zauna lafiya. Suna buƙatan al'umma su sanya miki albarka, suna buƙatan auren yayi albarka, ki gudu ki tsira da albarka cikin auratayyan nan. Allah ya saka musu da alkhairi.
Abin da ya biyo baya shine cikin ni'iman da Allah ya miki, sai Allah subhanahu wataala ya taimake ki, kin yi ilimin addini, kin yi na boko. Wallahi ni'ima ce daga Rabbul Izzati. Kar ki bar ni'iman nan ya lalace, ki gode wa Allah. Sannan ni'ima ka cokar da Allah subhanahu wataala ya samu ka zo wannan gida yau kuma shine ni'iman da Allah subhanahu wataala ya baki mijin aure. Wallahi Sadiya, ki ji ni da kyau, ba wai don kin fi kowa kyau ba, ba don kin fi kowa ilimi ba, ba don kin fi kowa isa ba, ba don kin fi kowa kuɗi ba, ko kin fi kowa ƙafafa da wani abu. Wannan ganin dama na Allah ne daga cikin ni'imomin sa ya miki wannan ni'ima na yau da Allah ya baki mijin aure. Haka wannan ni'ima da Allah ya baki, kar ki ɗauka wani abu, mijinki ne. Ki riƙe a ranki, kar a zo gobe kina idan ba kaddara ba me yasa zan aure ka? Wallahi dama kaddara ne, walau mai kyau ko mummuna, kaddara ce daga Allah. Wannan shine a matsayin ki na musulma dole ki yarda da wannan. Aurenki in Allah ya so ya yarda, Sadiya, kika mai da hankali a aurenki, zai zame wa iyayenki da kike ƙaunar su da kike son su, zai zame musu hanyar shiga aljanna da ikon Allah. Domin ya nuna karara muna musu zaton alkhairi cewa iyaye ne masu albarka wanda suka miki tarbiyya. Wannan kenan. Abin da nake so ki sake dubawa shine ƴaƴan da baki san su ba da kika ɗaura wannan contract ɗin da ke da wannan mai sunansa Sabitu, Sabiu ne ko Sabitu? Sabitu ko? Sabitu. Wannan contract ɗin da kika kulla da Sabitu, akwai wasu innocent mutane da ba su san kin kulla wannan contract ɗin ba. Su ne ƴaƴan da za ku haifa. Ƴaƴan da za ku haifa. Abin da ya kamata ki sani shine, Sadiya, lokacin da kuka kulla contract ɗin nan da ke da Sabitu, baki san yara nawa zaki haifa yanzu ba. Ni Juwairiyar nake gabatar da wannan darasi, ban san nawa zaki haifa ba. Iyayenki ba su san nawa ba. Babu wanda ya san maza nawa zaki haifa, mata nawa zaki haifa, babu wanda ya sani. Allah Ubangiji da ya haɗa wannan aure shi kaɗai ya sani. Wa'annan 'ya'ya ba su suka ja ki suka ce ki je ki aure Sabitu ba, ba Sabitu ya ja ba, ba su suka ja Sabitu ya ce suka ce je aure ki ba. Allah ne ya haɗa ku don ku ne kuka yi wannan zaɓin. In ku haka ne, ki sani cewa ki tabbatar da cewa kin zaɓa ko iyayenki sun zaɓa miki Sabitu uba ne na 'ya'ya wanda za a alfahari da shi, ke ma uwa ce ta 'ya'ya wacce za a yi alfahari da ke. Domin rana zai zo da ba ma tunani, wa'annan 'ya'ya da bamu san mun signing wannan contract din ba za su kai mu gaban Allah subhanahu wataala, ranan da yake cewa yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma atallaha bi qalbin salim. Ranan da dukiya da 'ya'yan ba za su amfane ki da komai ba, ba za su amfane mu da komai ba, sai wanda ya je gaban Allah subhanahu wataala da salihin zuciya. A wannan yanayi ya kamata ki sani akwai abubuwa da zaki ki taimaki aurenki. Cikin abubuwan, ina jan kunnen maza ko da yaushe, na sha zuwa faɗakarwa daban-daban. Idan na je zan kwana a wani gari, za a kira ni misali a ce bari a zo, angwaye za su zo su gaishe ki Malama Juwairiya. Tambayan farko da nake shine, wani irin addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi wa amarya idan an zo ango da amarya, wani irin addu'a ke? Abun mamaki, na je garin da abokanai 12 da ango su 13 kenan ko, dukkan su karka babu wanda ya san addu'an da ake yi. Sun kafa hula, yan university, an zo ana kai komo, dukkan su banda babu wanda ya sani. Abun mamaki, na san dai kawai na faɗa ne don tunatarwa, na san dai Sabitu ba irin haka ba ne, amma zan tunatar da shi da kuma amare da suke nan da wanda za su yi aure da iyaye su san cewa abin da ya kamata muka gaya wa 'ya'yanmu kenan. Wallahi kar ki zauka ko za a yi aure ɗanki namiji ne ki sake shi ana ta fama ana ta dibulan. 'Ya'yan yanzu wallahi dole sai an musu tanadi, tanadi na gari. Ba kawai za a sake su kawai kina tunanin cewa kin, the most important thing shine wa'annan 'ya'yan. Yanzu mu duba mu gani irin masifan da take bibiyar mu. Za a je za a yi dinner, za a yi kamun, za a yi komai, a yi faɗalan a gama. Kina ji za a je a masa soyayya, ranan da za a kai ki ɗaki wallahi sai a je a samu matsala. Addu'o'i da tsoron Allah shi yake riƙe aure yanzu. Wallahi dama tun da shi yake rikewa, amma yanzu Allah ya mana baiwan ilimi, ya mana baiwa iri-iri wanda dole mu tsaya mu natsu mu yi. In an je za a yi alwala, dama za a yi sallah raka'a biyu. Idan ai za a yi sallah raka'a biyu, idan amarya bata da tsarki, shi kadai zai alwalarsa zai sallah. Idan ya zo zai kama goshin amarya, zai yi wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka khairuka wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Wannan yana nuna mana cewa a rayuwar cycle din aure shedan baya bari. Shi yasa aka fara tun wani abu bai shiga tsakanin ango da amarya ba, ake neman tsaro daga Rabbul Izzati akan alkhairi da sharrin wannan auratayya. An zo an daura aure, ƙawayen da suke santa, iyayen da suke santa, su za su yi wannan addu'ar ma ango da amarya kamar yadda faɗa: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Mun gane wannan. Sannan idan an zo Yana daga cikin abin da ango zai tambayi amarya cikin hakkin da yasa ake son namiji wanda yake da ilimi. Wani irin ilimi? Irin ilimin da nake faɗa shine ilimin addini is the most important thing. As ba kawai a je ana darling, honey, idan ba a yi shimfiɗa an yi foundation da addini ba, wallahi aikin banza ne, aikin banza ne. Wannan ya kamata mu sani. Sai ya tambaye ta, ko da ta sani, domin ya sauke hakkin Allah da ya ɗora masa, dole sai ya tambaye ta. Menene zai tambaye ta? Na farko, yaya ake tsarki? Tsarki da muka sani, ina faɗa ko da yaushe, uwa wadda ta tsuguna ta haife ta hakkinta ne. Yarinya za a kai ta gidan aure, ta nuna mata yadda ake tsarki. Wani irin tsarki? Ba fa tsarkin da ake yi yanzu ba, ki je ki ɗauki yatsa kina kwakule lactic acid, kina ta kwakule gaban, kina ta ciro wannan fararen abubuwa, ke ba wanda ya aike ki. Allah subhanahu wataala ya halicci mace da wani irin daraja, da wani irin halitta na daban. Fitsari, jini idan ya fito waje, wannan da ya fito waje shine dattin. Lokacin da kike haila, ai baki san lokacin da jinin yake karewa ba, har ki ga wannan ruwan jikinki ya sake dawowa fari ko ya bushe, ya zama wannan kagar, ya bushe, babu jinin. Ina jinin ya tafi? Da kanshi ya koma. Ba wankewa kika yi da brush ba, ba sa tsumma kika yi kika ta wanke shi ya zama wannan ba. Halitta ne na Allah ya gyara shi. To wannan hanyar tsarki kenan na guda ɗaya da ya kamata uwa ta tafi da ita. Sannan zai tambaye ta sallolin nan, dole ya tambaye ta sallolin nan, dole ya tambaye ta yaya ake sallolin ita karan kanta, ya tambaye ta yadda ake alwala, ya tambaye ta yadda ake sallah. Dole sai ya tambaye ta duk waɗannan, sai ya tambaye ta. Idan ya tambaye ta wannan, zuciyarsa ta kwanta, sai ya gaya mata shi miji ne wanda baya son saɓon Ubangiji. Yana da ka'ida. Misali, idan mai ilimin addini ne, yana da ka'ida ya jajjera miki cikin abin da ya sani ya kamata ya sani. Shi kuma ango ya kamata ya duba wannan. Sannan abin da zai duba shine mace na da wasu hakkoki a kansa, tana da wasu hakkoki a kansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman yar ku da aure, farko abin da ake bincika, ku binciki addininsa. Abu na biyu, ya ce ku binciki ɗabi'unsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Cikin wannan, abin da ya kamata ya sani ango Sabitu, abin da ya kamata ya sani shine wannan haƙoƙi na wannan baiwar Allah suke kan shi. Na farko shine ba ita ta ce ba, aure sunna ce ta ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sunna ce ta Allah, sunna ce ta annabawa aure. Amma idan aka kulla aure, abin da yake cikin aure ya zama farilla. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa maza, ya ce ya ma'ashar shabab laman istata'a minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku yayi aure. Ba ka kawai ake kulla aure ba, baka zama ready for it ba. Kawai ka je ana ta garmoda yau kawai dan kana jin kai namiji ne, na sake ki saki ɗaya, na sake ki saki biyu, na sake ki saki uku, kana ganin zaka canza mace kaman gwanjo. In an yi magana ɗaya biyu, maza sai su ɗau, sai su riƙa cewa ai aljannan ki yana tafin kafan mu. Kai ka ɗauka cewa kai kaɗai kake bautan Ubangiji, ita bata. Wallahi idan baka sauke hakkin da yake kanka ba, wallahi billahi zaka tsaya gaban Ubangiji. Saboda haka Ubangijin da maza suke bauta shine Ubangijin da muke bautawa. Idan mun bi Allah, mun bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu tsira mu gudu tare, mu tsira tare da su. Idan aka saba wa Allah, Allah subhanahu wataala ba azzalumin sarki ba ne, baya zalunci, kuma ya haramta wa bayansa zalunci. Wannan dole mu sani. Sannan cikin abu na farko da ango ya kamata ya sani shine ciyarwa. Ciyarwa ya zama farilla a kansa, shine mai ragamar ciyarwa a gidan aure, shine mai ragamar ciyarwa, zai ciyar da ita. Abu na biyu, zai shayar da ita. Kuma ciyarwa, in an ce ciyarwa, angwaye ya kamata su sani ciyarwa, in ana maganar ciyarwa, ba wai kawai dan ka aure ta a zo a ci kaza, ka aure ta sai a zo a ci kaza, a sha juice, a yi ta fama da wannan ba. A'a, idan ta fara laulayin ciki, abin da take so shi ma ciyarwa ne daga aurenka. Ba ka ce kin cika fitina, ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ni mama na wallahi in tana ciki ba wanda ya sani. Yayuna da ƙannena karkan a gidanmu duk ba san wannan ba. Kin kawo mana yau ki ce amai, gobe ki ce dalla tashi, maƙaryaciyar banza. Ba fa haka ba ne malam. Wannan gidanku kenan, cycle ɗin gidanku kenan. Wannan ciki ba ƙarya ba ne. Amai ciki, abin da take nema goriba, tumatir, furna, ba ƙarya ba ne. Yeah, we should be ready for that. Idan ta aihu, abin da ake nema don ta samu ruwan nono, wannan ma daga ciyarwanka ne. Dole ka sani wannan, dole ka sani. Ba wai ciyarwa zaka da wannan yana nan yana jiran ka. Abin da biyo baya shine shayarwa. A shayar da ita, a nema mata inda ruwa yake. In za a nema gida, a nema inda wuri yake.
Ba ta dinga bazar bazar a titi ba. A kasancewa in baka nan ruwa zai zo, in babu akwai ruwa a randa, idan babu akwai almajirai masu kawo mata, ko ƴan uwanta masu ɗebo mata, ko ƴan uwanka masu ɗebo mata. Ba kawai ka batta ba ana zaune, ka dawo gida kuma ka fara masifa da bala'i bata dafa abinci ba. Dole wannan. Sannan ruwan da zai ishe ta wanka, tsaftace jikinta, ruwan da zai ishe ta wanki, ruwan da zai ishe ta wanke toilet da kifin gidanta lafiyarsa kalau. Sannan na uku shine suturtawa, daidai ruwa daidai gari. In Allah ya sa roba roba Allah ya hore maka, ka siya mata roba roba. Idan Allah ya hore maka exclusive ne, leshin miliyan ne, waye, Allah ne ya sa ka, ba ita ta sa ka ba, hakki ne ka mata wannan. Sannan akwai tsara lafiyarta. Idan ba ta da lafiya, ta yi ciwon kai, ta yi waye, tana buƙatan kulawarka, tana buƙatan magani. Ba ka riƙa kai wannan mata ta fiye cin kuɗi, ni da na san ma tana da laulayi da ban aure ta ba wallahi, kaza kaza. Sadaka ce, sadaka ce, ka ba ta, sadaka ce, za ka samu lada. Sannan akwai muhalli mai kyau. Idan ɗaki ɗaya za ka nema mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana makoci kafin su waye makotanta a wurin. Kar ka ɗaukan mata gida a inda 'yan iska suke. Kar ka je ka ɗaukan mata gida a inda za a zo ana kada fati, ana ganga, sallah ma ba za ta nutsu ta yi ba. Su waye a unguwan? Ka yi addu'a Allah ya baka muhalli mai kyau da za ka ajiye, ko da ɗaki ɗaya ne, da inda za ka rufa mata asiri daidai ƙarfinka. Amma kar ka je ka nema mata wani irin gida, tana zaune tana fargaba, tana zaune hankali na tashi, tana tunanin ina za ta je. A'a, ba irin wannan gidan ba. Sannan akwai kayan kwalliyanta, kayan kwalliyanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mata da kayan ƙarau. Mu mata we are spacious. Su lallen nan, su kitson nan, su waye, mu ba kamar maza ba ne da za su yi wanka birbir su tafi. Mace ba kayan kwalliya ba zai yiwu ba. Roll on ɗinta daidai kuɗi daidai gari, daidai kuɗi daidai gari. Ɗan jan bakinta idan ba ka da, ba za ka iya siyan na Oriflame ba, ba za ka iya siyan Jaganiyo ba, ba za ka iya siya ba. Abinda kawai za ka iya siya mata, sai ka je ka nema mata daidai wannan green ɗin ka siya. Oho dai ƙarfin ka ne ka siya. Mun gane wannan? Eye pencil ne, waye ne, lalle daidai ita a siya mata kayan kwalliyanta. Sannan akwai kuma kayan tsaftace gida, irin su Omo, irin su sabulu, wannan irin su Dettol, saboda cututtuka and what have you. Sannan kuma akwai kulawa da iliminta. Ba kawai ka je ka aure mahaddaciya ba, ba kawai ka je ka aure ta islamiyya ba, haka kawai sai ka jibga gata a gida. Ba a rewinding, ba a bibiyanta, ba a bincikanta, a ji wani irin karatu tana yin, karatun ko ba ta yi, wani iri ne. Saboda wani lokacin sai a samu shedan zai fantalo ya shiga gida ma ba a san yadda ake yi ba. Dole a gyara wannan. Sannan ita kuma ya kamata ta sani akwai abubuwan da za ta yi masa ita kuma karan kanta. Na a'a, shi mijin kuma sai a zo kuma maganar saduwa. Wayannan duk da na ambata kuɗi suke buƙata, wayannan guda takwas sun kuɗi suke buƙata. Sai wannan kuma sai akwai maganar saduwa. Sannan na abin da ya biyo baya kuma sai aka ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ayi mu'amala ta da kyakkyawa, ba ka dinga kutuntuma mata ashar ba, kana zagin ta, kana zagin iyayenta, sai ka ga mutane sun fito ka ce wai kai ne namiji, kana kutuntuma ashar, kana kai baka haɗe fushi. A'a, ni mata wallahi bata isa ta mun ba. Wata matan yana ta zage zage, yana daga kai kamar zai faɗi, ya tozarta ta. Dan abin da za a yi na kai, kitsan ki yayi kyau, kai wallahi tallahi lallan ki yayi kyau, a'a ke mata ce mai mutunci mai kima, ke kaza. Duka wannan ba za a gaya mata ba, ba za a mata ba, ba daidai ba ne. Wayayyen ɗa namiji wanda yake bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine mijin da idan aka yi kwalliya domin sa yake noticing, ya san an yi domin sa. Ita kuma duk duniya ba fa za ta je ta, malam yana ja fankihu ma ɗaba lakum minan nisa, ya fara masna wa sulasa wa ruba, wa maza ne ba ma mata ba, ko ma mata ne? Duk duniya Sadiya tana da wani miji ne da ya wuce shi yau? Akwai? Wa za ta nuna wa kitsan? Ba ku ansa ba, me sunansa? Ku riƙa cewa Sabitu don gane. Wa za ta yi wa lalle? Wa za ta yi wa gashi? Kwalliyan zani da riga? Kwalla kwalli. Haba, ai sai lokacin da na tsaya, kwantar da hankalinka. Ku ji abin da ya bani kuwa? Bari in gaya muku ku ji. Ɗauko wani fefa ya ce sauran minti 5. Kun yadda? Kun yadda? To na ga ya bani wani fefa ne, nan na zauna na kusa awa nan, haka ne? Ina zaune. A ido na aka naɗa wannan abun ina zaune. Haka ne? Mijina yana gida, haka na bar shi, ban bashi abinci ba, na roƙe shi na fito. Ka ce min wani minti 5, kai ka isa? Haba malam, mu je. Amarya, naki abin da ya kamata ki sani shine ba mijinki da farko dole ki masa biyayya.
Dolen ki masa biyayya, amma biyayyan da zaki masa, zaki masa biyayya ne akan abin da bai saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, la ta'atul makhluqina fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. Na biyu kuma, abin da zaki masa ba baya nan kuma da gyale, ba irin wannan ba. Sa'annan ki nemi mutunta kanki, sa'annan ki zamanto kina faranta masa. A faranta wannan ne nake so ki gane, amarya, nan ne gizon take saƙa. Allah ya kai ki Ramadan, wannan farantawan kunu nawa kika iya? Kunu guda nawa kika iya? Kunu nawa kika iya? Mun gane wannan da ina kawar amarya babba, ina take? Na ga wasu masu ja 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 lafa. Waye babban? Ina amaryan? Ta iya kunu? Eh, saboda da ikon Allah ta iya kunu. Akwai matsala fa, ga Ramadan fa. Da fatan fa ta iya kunu. Good. Kunu, ki nema kunu iri-iri, kunun hulba, kunun kwakwa, ki iya wayannan, kunun gero, kunun dawa, kunun tamba, kunun acca, duka wayannan ki nema ki iya kunu sosai iri-iri. Kar a zo ana shan kunu iri ɗaya, a nema kunu da Ramadan, domin wata ne wanda ake ninkawa bayi lada ninkin ba ninki. Wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala zai yi budget. Wata ne wanda duk abin da kika sa hannu a kai na alkhairi, Allah zai ninka miki ninkin ba ninki cikin ikon Allah. Sai in Allah ya bamu aron numfashi zaki riske wannan wata. Duk abin da kika masa, ki sani cewa kina gyara fagenki ne. Ki yi ƙoƙari ki yi addu'a wa Allah subhanahu wata'ala, Allah ya masa arziki mai albarka da zai ciyar da ku halal, ya shayar da ku halal, ya muku sura na halal. Ki roki Allah subhanahu wata'ala ya buɗa masa, Allah ya baku zuriya tayyiba, Allah ya haɗa shi da abokanai na gari, Allah ya raba shi da lalacewa, Allah Ubangiji ya haɗa shi da alkhairi gabas da kudu, yamma da arewa. Ki ta gaya wa Allah abin da zai kawo raba auren ki, kar Allah ya kawo miki shi. Allah ya sa mijinki ne daga duniya har kiyama. Ki ta gaya wa Allah, kar ki yi wasa. Maƙotanki su zame miki alkhairi, dangin miji da ake reterere da su su zama iyayenki, Allah ya sa su zama iyayenki masu riƙe ki. Ki ta addu'a, kar ki wasa, ki ta addu'a, domin addu'an zai miki daɗi. Abin da ya sa addu'an zai miki daɗi, saboda ke amarya ce, farkon shekaran ki ne a gidan aure, farkon watan ki ne a gidan aure, wanda zaki display duk abubuwan da kika zo na makaman yaƙi a ranan, a wannan watan ki display ɗinsu. Idan Allah ya tabbatar miki da alkhairi, Allah ya karɓa, to da ikon Allah za ki ga alkhairan da baki zata ba a cikin aurarrakin ki. Wannan kenan. Sa'annan ki zamanto mai yawaita karatun Alkur'ani a cikin gidanki. Kar ki bar gidanki ya zama bazar bazar, kar ki bar gidanki a zo ana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki zama mai tsafta. Amarya, ina ja miki kunne, Ramadan aiki yana da wahala, musamman baki saba ba, musamman baki saba ba. Ina tunawa lokacin da na zo amarya, bana mantawa, na zo, Allah ya taimake ni, ni yar Nasarawa State ne. Kawai mijina sai ya zaro wa daka sakwara da asuba. Wallahi ya ce a daka masa, shi yana so ya ci sakwara, amma shi yana son fresh tuwo ne. Shi bai yarda da tuwon da ake ajiyewa sai a zo ba. Da asuba zan tashi, da asuba zan tashi. Oh, kina gani na, kin san dai zan yi dakan sakwara ko? To abin da ya ce yana so shi za a yi, kar ki tura baki. Wannan ya karɓa, ki yi da hannunki. Wallahi mutunci ne da kima da daraja da martaba a ce mace ta yi wa mijinta abinci. Ni dai a irin kishi na ina gani aji ne miji ya ci abincinki ya ce, "Kai Sadiya, wannan abincin ya mun daɗi. Sadiya, ki kore kirari. Sadiya, ki koyi kirari." Zama da yawa namiji, barin gaya miki, kina ya ce namiji a tafin hannu. Idan kin san namiji a tafin hannu, wallahi in kika iya logic din, matuƙar baki saba wa Allah ba, kin bi Allah, kin bi manzo sallallahu alaihi wasallam, auren ki ne kina yi saboda Allah subhanahu wataala, kin yadda auren zai kai ki aljanna, kin yadda auren zai zame miki tsira da mijinki da dangin mijinki da danginki, ya zame ma al'umma musulmi tsira. Wallahi zaki duk abin da zaki domin ki tsira da mutuncinki da kimanki a gaban Allah subhanahu wataala. Ba lokaci ba ne na duba cewa right ɗinki ne ko ba right ɗinki ba ne, ba wannan lokacin ba ne. Shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ku za ki ga yadda aka yi zaman aure. Shiga gidan sahabbai ki ga, bi mata magabata ki ga yadda aka yi zaman aure, lokacin da babu injin nika, babu wuta, babu wutar lantarki, babu titi, ba injin, ba machine din ɗinka kaya. Haka aka yi wannan auren, aka zauna da shi, kuma suka zo Allah ya musu da yawa daga cikin su aka stamping musu aljanna, aka stamping musu aljanna. Amma ke da ni, Sadiya, muna fafutuka ne, muna ta lalube a cikin haske, muna ta roƙon Allah subhanahu wataala ya yarda da mu. Lokaci ne da za mu yi aiki haikan, mu mutunta mazajen mu, mu daraja su. Babu auren da ba a kuka, Sadiya.
Duk wanda ya gaya miki aure zaki je da ki miƙa kafa ki samu aljanna haka kawai kara zube, wallahi ya ruɗe ki. Ban gaya miki, ya ruɗe ki. Aure kala uku ne, kuma kowane gida sai ya ratsa, kowane gida sai ya ratsa. Kin ga aure yana da ɗaci, yana da tsami, aure yana da zaƙi. Duk wannan kuma sai ya taɓa ki. A gidanku ne zaki shara so 10, zaki je in Allah bai hore miki miji mai haka ba, zaki je so 10 ki yi shara. Mamanki za ta ce, "Yar albarka Sadiya, na gode, Allah ya albarka." Allah sharan fa ba wani yawa ba ne. Gado in kin share kika gyara, gaya miki nan in kika ya gaya miki. Ana rabo ba? Ana rabo. Hajiya, ki daina rabo don Allah. Kin ga ina kallon amarya, amma kawai daga surutu na san ana rabo. Kina ganewa? Kina ganewa amarya? Ki tsaya ki displaying, ki displaying, ki nuna cewa ke yar dangi ne. Allah subhanahu wataala zai taimake ki a wannan auren da ikon Allah. Allah Ubangiji ya tsare mu da tsaronsa. Allah Ubangiji ya sa mu kai Ramadana muna masu imani. Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu, ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Mu masu tsofaffin auratayya, Allah subhanahu wataala ya sanya albarka.
Ba iya zallan Mic ɗin ba ne ba, akwai na nan, ba iya zallan mic ɗin ba ne.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya buɗa mana gabas da kudu, yamma da arewa, ya sanya albarka a rayuwarmu. Mazajenmu Allah ya ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ki koyi da mata magabata. Idan mijinki ya fita, kafin mijinki zai fita, kar ki ce, "Sweetheart, da Allah in ka ga an fito da latest atamfan nan, da Allah dan siya mun, sweetheart," kaza kaza. Abinda zaki concentrating akai shine sweetheart, darling, habibi, whatever zaki kira shi. Idan ya zo zaki ce, "Ka sani cewa ni zan yi haƙuri, zan iya haƙuri da yunwa na duniya, amma ba zan taɓa iya haƙuri da azaban jahannama ba. Allah ya hore maka halal, Allah ya tsare ka." Shi yasa nace ki koyi kirari. Maza sun fita, maza sun fita. Zaki ne, wani zakin sai kallo, zakin Sadiya ya fito. Ku gafara mata ganawa. Eh mana, zakin zaki ne, zakin Sadiya daban ne, ya fito. Maza ku, maza da mata. Zakin Sadiya wasa ne? Ki gaya masa yanzu dan Allah shi ita ba kuma kun yi dariya ba. Idan shi ta yi ma wannan kirarin, dan Allah ba zai ji daɗi ba? Ke mace na zama kin ce kin yi karatu, kirarin miji baki iya ba, kirarin miji baki iya ba. Habawa mata, a gyara. MC nan duk ya damu, zai sake rubuta wani takarda ne yana bina da shi. A tashi lafiya. Muna ganewa, baki da suka zo lungu-lungu, sako-sako, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana albarka baki ɗaya. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah Ubangiji ya kada fitina a gidan dajan. Allah Ubangiji ya ba wa kawayen da ba su samu mazajen aure ba, kannanta, yayunta, makota da yan uwanmu, yaran mu duka da ba su samu mazajen aure ba, Allah ya ba su nagari. Mazajen ma Allah subhanahu wataala ya ba su matayen aure nagari. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jikin ya tsira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko zan fara da bada haƙuri. Ina bada haƙuri wa mamanmu Malama Juwairiya, a yi haƙuri na tsaye da ke kuma lokaci.